Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Taskar Ajali na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan kuna biye da mu, kuna tare da mu, mun karanta muku littafin Taskar Ajali, littafi na ɗaya, wanda idan ba ku manta ba, Taskar Ajali littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda Boka Matawus ya ce, domin idan ɗaya daga cikin waɗannan manyan sarakunan huɗu ya sami taswirar zuwa Taskar Ajali har ya je ya ɗebo dukiyar Boka Salmara, to gaba ɗayanku sauran sarakunan duniya sai kun zama bayinsa. To a nan littafi na ɗaya ƙare, yanzu za mu shiga littafi na biyu ba tare da bata lokaci ba. Ko da jin haka sai idanun Sarki Ubayu suka zazzaro, ya dubi Boka Matawus cikin razana da firgita ya ce, wai shin a kan wane dalili za mu zamo bawan wanda ya mallaki wannan dukiya da ke Taskar Ajali? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Matawus ya yi murmushi ya ce, yanzu kai tambaya mai matuƙar muhimmanci ya shugabana. Ka yi sani cewa daga ranar da aka sami mahalukin da ya ɗebo waccan dukiya ta Boka Salmara da ke can Taskar Ajali ya kawo ta ƙasarsa, to daga wannan rana sauran ƙasashen duniya za su shiga cikin fari, fatara da munin talauci, saboda babu wata ƙasa da za a iya yin noma a kanta face ƙasar garin da aka ajiye wannan dukiya. Babu irin da za a iya yi siye da siyarwa face wannan ƙasa. Kai hatta abinci sai dai a rinƙa fataucinsa daga birnin da aka ajiye wannan dukiya ana kai shi zuwa sauran ƙasashen duniya, kuma inda duniyar za ta taru domin ta ƙwace dukiyar daga hannun mai ita ba za ta iya ba. Kaga kenan dole ne sauran sarakuna su zamo almajirai a gaban mai wannan dukiya domin su tsira da yunwa da talauci da jama'arsu. Ka sani cewa ko a kan hanya 'yan fashi ba su isa su iya ƙwace irin dukiyar garin da aka ajiye wannan dukiya ba ta Boka Salmara. A taƙaice dai duk sarkin da ya sami nasarar ɗebo wannan dukiya sai ya zamo ƙadangaren bakin tulu, kuma sai ya zama kangarau maganin gagararru. Ko da Boka Matawus ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Ubayu ya ja dogon numfashi cikin ajiyar zuciya game da karayar zuciya, ya ɗago kai ya dubi Boka Matawus ya ce, na baka ragamar nemo wannan baƙon saurayi ɗan baiwa da zai bayyana, kuma sarkin yaƙi da dakarunsa ne za su taimaka maka wajen yin wannan aiki. Kuɗi ko nawa ne ake buƙata zan bayar da su don ganin wannan aiki ya cika. Ni kam na cire raina daga kan tunanin mallakar dukiyar Boka Salmara, amma ina son lallai na mallaki wannan saurayi ɗan baiwa domin ya kawar mini da duk wani mahaluki mai son ya je ya ɗebo wannan dukiya ya janyo wa duniya gagarumar annoba wacce take daidai da gobara daga kogi, wacce ba ta da magani. Ko da jin wannan batu sai fuskar Boka Matawus ta faɗaɗa da murmushi ya ce, tabbas yanzu ka yi tunani da shawara mafi alheri a gare mu baki ɗaya ya shugabana. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Boka Matawus ya dubi sarkin yaƙi ya yi masa wata inkiya a lokaci ɗaya. A lokacin da ya juya ya nufi ƙofar fita daga cikin fadar, cikin hanzari sarkin yaƙi da muƙarrabansa suka miƙe tsaye da sauri suka take wa Boka Matawus baya. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Ubayu na birnin Yemen. Al'amarin jaruma Yazirina da Ɓarawo Mujahid kuwa, bayan ta dafa kafaɗarsa sun ɓace ɓat daga wannan wuri inda ta fafata da dakarun Sumamen, ba su bayyana a ko'ina ba sai wata unguwar daban da ke nesa sosai da inda aka yi gumurzu, kuma a gefen hanya suka bayyana inda mutane ke wucewa. Bayyanarsu ke da wuya sai Yazirina ta yi sauri ta ɗauko mayafi daga cikin jakarta ta guziri.
Ta lulluɓe jikinta yadda idanunta kaɗai ake gani. Kawai sai ta dubi Mujahid a lokacin da ta ga har yanzu jikinsa bai daina ɓari ba, domin gani yake kamar a koyaushe shugaban waɗannan dakarun sumamen zai iya bayyana tsulum a gabansa. Ta dafa shi ta ce, "Kai matsoracin banza, kwantar da hankalinka, ka yi sani cewa babu wani maƙiyi da zai riske mu a nan yanzu. Ka nemo mana gidan da za mu kwana, domin ni ba na son na ƙara yin magana da kowa kuma ban son a ga fuskata." Ko da jin wannan sai Mujahid ya yi murmushi ya ce, "Kada ki damu ya shugabata, zo mu je wani wuri da ke can gaba kaɗan, na san inda za mu sami wuri mai kyau." Ko da gama faɗin hakan sai Mujahid ya wuce gaba ba tare da fargabar komai ba kuwa, Yazirina ta bi shi a baya, kai ka ce miji da mata ne. ‘Yar gajeriyar tafiya suka yi suka iso ƙofar wani gida mai tsananin shiru, tamkar babu kowa a cikinsa. Da zuwansu sai Mujahid ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan har sau bakwai. Cikin alamun fushi Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Wannan wani irin shashancin banza ne haka, za ka yi ta ƙwanƙwasa ƙofar gidan mutane haka har sau bakwai, ko kuwa kurame ne a cikin gidan?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya yi murmushi ce, "Daɗina da ɗan adam kenan, ya cika garaje da mantuwa. Ashe har kin manta, ke da bakinki kin ce babu inda ban sani ba a cikin garin nan? Wannan ƙwanƙwasa ƙofa da kika ga nayi har sau bakwai, to inkiya ce na yi wa mai gidan domin ya gano wanda ya zo." Ai kuwa kafin Mujahid ya gama rufe bakinsa, tuni suka ji ƙarar zara sakatu uku da ke jikin ƙofar, sannan kuma sai suka ji an sanya kuba a cikin ƙofar an murɗe har sau uku, sannan aka turo ƙofar gidan ta wangame. Sai ga wani ɗan gajeren mutum mai ƙaton ciki ya fito. Daga shi sai gajeren wando a jikinsa iya gwiwa, sai wani mayafi da ya rataya a kafaɗarsa, gashi baƙi ne sosai. Fuskarsa babu gemu kuma kansa ya sha askin ƙwaryar molo. A hannunsa na hagu akwai ɗan ƙaramin tulu na giya yana kwankwaɗa, kuma a cikin maye yake, don haka bai ma lura da Yazirina ba wacce ke tsaye a gefe ɗaya lulluɓe cikin mayafi. Ko da gajeren mutumin ya dubi Mujahid sai ya bushe da dariya irin ta 'yan giya, sannan ya ce, "Kai shegen duniya, lallai yau ma dawa ta yi nama kenan. Ina aka je aka yi aiki mai riba haka har da aka zo neman hayar gidana mai tsada?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya doki kafaɗar mutumin ya ce, "Kai Andalu, tsohon ƙwallon duniya, dubi bayana da kyau ka gani, tare nake da." Kafin Mujahid ya ƙarasa abin da yake son faɗi, sai Yazirina ta tara numfashinsa ta ce, "Ni matarsa ce, ɗaki nake son ka bamu mafi kyau a cikin wannan gida." Ko da Andalu ya ji sautin zazzaƙar muryar Yazirina sai ya bangaje Mujahid daga gabansa, ya ƙura mata idanu, duk da cewa gaba ɗayan jikinta da fuskarta a lulluɓe yake. Sannan ya juya ya dubi Mujahid ya ce, "Wai kai wani irin yaro ne ɗan baiwa haka mai tsananin sa'a da rabo, ba a taɓa kama ka a wajen yin sata ko a yi maka rauni, yanzu gashi ka auri ɗalleliyar mace wacce muryarta kaɗai ta isa ta ɗebe kewa, ko da ta fi kowace mace muni a duniya. To gaskiya ɗaki ɗaya gare ni, babu kowa a gidan nan, shine mafi tsada, sai ku bani dinare 3,000." Kafin Andalu ya gama rufe bakinsa, tuni Yazirina ta buɗe jakar guzurinta ta fito da ƙullin dinare guda, sannan ta ce, "Kai mu ɗakin na ga yanayinsa." Ba tare da wata gardamar ba kuwa sai Andalu ya ratsa ya bai wasu Yazirina hanya, sannan ya janyo ƙofar gidan ya rufe, ya maida sakatun kuma ya sa kuba ya daɗa kulle ta, yana mai murɗa kubar har sau uku kamar yadda ya yi a farko. Yazirina na shiga cikin gidan ta tsinci kanta a cikin wani babban falo, ashe mutane ne da yawa a zazzaune, maza da mata, ana ta shaye-shaye na giya, lemo iri-iri, wasu kuma hayaƙin taba suke ta faman busawa. Kallo ɗaya za ka yi wa gaba ɗayan mutanen gidan ka gane cewa dukkaninsu 'yan bariki ne. Kuma dukkanin matan karuwai ne, babu mutumiyar kirki gaba ɗaya a cikinsu. A gefe ɗaya kuma teburin 'yan caca ne, suna ta yin cacar tasu. Daga can ɓangaren yamma kuma sai suka hango wasu majiya ƙarfi mutum biyu zaune a kan wani tebur, sun haɗa hannaye suna gwada 'yar ƙwanji. Jama'a sun kewaye su suna yi musu tafi da shewa, kowannensu ya dage iya ƙarfinsa domin Ya ga ya sami nasarar danne hannun ɗan uwansa zuwa ƙasa. Ko da Yazirina ta dubi mafi girman surar ƙarfi daga ƙartin biyu, sai ta ji bata yarda da shi ba, musamman da ta yi la'akari da irin kallon da ya yi masu ita da Mujahid, amma sai ta basar suka wuce ta gabansu suna bin Andalu a baya, yayin da suka hau kan wata matattakalar bene ne suka hau can sama inda dukkanin gidan suke burjik, har suka iso ƙofar wani ɗaki da ke can ƙuryar ƙarshe. Take Andalu ya zaro wata kuba da ke cikin aljihunsa ya miƙa Mujahid. Mujahid na karɓar kubar sai ya zura ta cikin ƙofar ya kunna kai cikin murna. Ita kuwa Yazirina sai ta waigo tana mai leƙawa ƙasan benen. Kawai sai ta ga ashe gaba ɗaya mutanen da ke ƙasan benen sun tsayar da duk abin da suke yi, sun ɗaga kawunansu sama suna kallon su. Ko daga nan haka sai Yazirina ta yi tsaki ta ce, "Ni fa babu abin da na tsana sama da a rinƙa kallona, kuma babu abin da na fi so sama da sirri. Kai Andalu, nawa ne kuɗin gaba ɗaya ɗakunan gidan nan, kuma nawa ne kuɗin duk giyar da aka sha a yau da sigari? Zan biya ka duka yanzu, amma ina son ka sallami gaba ɗaya mutanen da ke cikin gidan nan su fice, ya kasance daga ni sai angona, domin yau ne za mu yi daren farko na amarcinmu." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Mujahid, shi kuwa Andalu tsoro ne ya kama shi, jikinsa ya hau tsuma. Ya dubi Yazirina cikin alamun tsananin firgici ce, "Ke mini rai ya ke wannan amaryar, ki sani cewa mutanen da ke cikin gidan nan a yanzu su ne mafi rashin imani a garin nan. Idan na je musu da wannan buƙata taki, za su iya cutar da ni, kuma ke da angon naki ma ba za ku tsira da rayuwarku ba." Ko da jin haka sai Yazirina ta yi tsaki ta ce, "Matsala ɗaya ce kawai, dole ne a ƙara asarar kuɗin da zan biya ka na ɓarnar da za a yi maka a yanzu." Tana gama faɗin haka sai ta sako ƙasa da sauri daga kan matattakalar benen, a lokacin da Andalu da Mujahid suka ji cikinsu ya ɗuri ruwa don sun tabbatar da cewa tashin hankali za a yi. Ko da Yazirina ta gama sakowa ƙasan matattakalar sai ta dubi gaba ɗayan mutanen da ke cikin falon ta ce, "Ina son kowa ya fice daga cikin gidan nan yanzu nan, domin na karɓe shi haya gaba ɗaya. Wanda duk ya ƙara daƙiƙa 120 a cikin gidan nan sai dai ya fita a kare." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan mutanen suka bushe da dariya suka rinƙa yi wa Yazirina kallon mahaukaciya. Al'amarin da ya fusata Yazirina kenan, jikinta ya kama tsuma a lokacin da ta ji zuciyarta ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, amma sai ta dake ta tsaya cak a inda take. Ko daga nan haka sai wannan narkeken ƙato wanda ya yi gasar ƙarfi da wani ɗazu, wato wanda ya ƙura mata idanun nan, ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune ya tunkaro ta. Kan Yazirina na sunkuye, ko ɗagowa ba ta yi bare ta kalle shi har ya iso dab da ita. Ai kuwa sai ya yunƙura cikin shammaci ya kawo mata wawan naushi ta gefen fuskarta, naushin ne irin wanda duk wanda aka yi wa shi sai an karya masa ƙashi. Cikin zafin nama ta kauce, ƙaton ya naushi iska. Kafin ya yi wani yunƙuri ta kama hannun nasa da hannayenta biyu ta daka akan cinyarta. Take sautin karyewar hannun nasa ya cika falon gidan, ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji, ya durƙushe ƙasa. Ko da ganin abin da ya faru sai gaba ɗayan sauran mazajen da ke gidan suka zara makamansu na yaƙi, suka rugo da gudu suka afkawa Yazirina da nufin su gididdiba ta. Wohoho, abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Lokacin da waɗannan mazaje suka afkawa Yazirina ita kaɗai, sai aka kacame da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewa suna kai mata sara da suka, tana kaucewa dukkanin hare-haren nasu ba tare da ta riƙe wani makami ba. Sai ta rinƙa gabza musu naushi da bugu tana bazar da su ƙasa, kuma ko mutum ya je ƙasan ba ta ƙyale shi face ta take masa ƙafa ko hannu ya kare nan take. Komai girman ƙato da hannu ɗaya take surarsa ta doka shi a ƙas ya kasa miƙewa tsaye. Nan fa ihun mazaje ya cika gidan a lokacin da ta rinƙa haɗa musu jini da majina kuma tana kakkarya su. Ko da sauran karuwai suka ga irin wannan Mummunar ɓarna da Yaziran ke yi, sai suka firgice suka ruga zuwa ƙofar gidan domin su buɗe su fice, domin sun manta ma cewa tuni Andalu ya rufe ƙofar. Ai kuwa suna ganin ƙofar a rufe sai suka ɗimauce, wasunsu ba su san sa'ad da suka fara fitsari ba a tsaye, wasu kuwa kuka suka kama yi saboda tsoron kada Yazarina ta kakkarya su kamar yadda ta karya mazajen gidan. Duk wannan abu da ke faruwa, Andalu da Mujahid da Najib na can saman bene sun ƙi yarda su sauko ƙasan, kawai sun zuba namujiya suna kallon ikon Allah. Shi dai Andalu saboda tsananin mamaki da tsoro ma tuni wandonsa ya daɗe da jiƙewa da fitsari, kuma a daidai da daƙiƙa ɗaya jikinsa bai daina karkarwa ba. A hakan ne ya dubi Mujahid ya ce, me yasa tun farko baka gaya mini cewa matarka aljana bace ba mutum ba? Da tun a sannan zan gudu na bar muku gidan, kun ga kuɗinku da kuka biya ni, ku yi mini rai. Ko da jin wannan batu sai Najib ya ji dariya ta ƙwace masa. Sannan Mujahid ya dubi Andalu ya ce, kai, matata mutum ce kamar kai, ba aljana ba ce, amma ta musamman ce. Andalu ya ce, kai, ko da mutum ce ina ganin akwai aljanu a jikinta, dubi fa yadda ta ragargaza komai da kowa da ke cikin gidan nan. A daidai wannan lokaci ne gidan ya yi tsit, baka jin sautin komai face nishi da koke-koken mazajen da ke kwance a ƙas, waɗanda gaba ɗayansu karyayyu ne. Su kuwa sauran matan gaba ɗayansu sun cure a waje ɗaya suna ta kirma kamar a ce ƙyat su tsure da gudawa. Gaba ɗaya tebura da kujerun da ke falon sun kakkarye. Tulunan giya sun farfashe, ko'ina ya yi kaca-kaca, kuma babu mahalukin da yake tsaye a falon face jaruma Yazarina. Kuma duk wannan ɗauki ba daɗi da aka yi, lulluɓin da Yazarina ta yi bai kwance ba, bare a ga fuskarta ko surar jikinta. Ko da Yazarina ta ga ta sami wannan nasara, sai ta dubi gaba ɗayan karuwan ta ce, kowace ta ɗauki saurayinta ta kai shi ɗaki ta yi jinyarsa, ba na son mutum ɗaya ya fita daga cikin gidan nan har zuwa tsawon kwanakin da zan yi. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta hau matattakalar benen ta isa inda Andalu ke tsaye, kawai sai ta fiddo ƙulli uku manya na dinari ta cilla masa ya cafe, ta ce, ka sa a gyara komai na gidan nan kamar wani abu bai faru ba, ka sa tsaro ya kasance ba fita, duk abin da ake buƙata na dangane da abinci da sauran kaya ciye-ciye da na shaye-shaye a kawo, wanda zai ishi kowa har tsawon kwanaki 7 da zan yi a garin nan. Daga yau ni ce shugaban gidan nan, babu abin da za a zartar sai da izini na. Shi kuwa Najib komawa gefe ɗaya yayi ya ci gaba da kallon abin da ke faruwa. Shi kuwa Andalu tuni ya kirawo hadimansa duka ya ja musu kunne akan kada su kuskura su fitar da labarin abin da ya faru yanzu a cikin wannan gidan. Sannan ya ba su kuɗi suka je suka siyo abubuwan da aka lalata a gidan, aka mayar da su tamkar wani abu bai taɓa faruwa ba. Kuma suka je kasuwa suka siyo kayan abinci da ababen sha gami da tulunan giya da kararen sigari. Lokacin da Yazirina suka shiga cikin wannan ɗaki na musamman, sai suka tsinci kansu a cikin wani ɗan ƙayataccen falo wanda ke ɗauke da jan kilishi mai taushi wanda aka shimfiɗa a ƙasa gami da jajayen kujeru da kuma jajayen labulaye. A taƙaice dai komai da ke cikin falon launin ja gare shi. Akwai ɗakunan barci guda biyu a cikin falon, sai kuma kewaye guda ɗaya. Yazirina ta je ta zauna kan doguwar kujera tana mai sauke jakar guzurinta a kusa da ita, sannan ta dubi Mujahid fuskarta a murtuƙe ta ce, za ka kwana a cikin ɗakin nan, ni kuma nan falon zan yi barci na. Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya dube ta cikin alamun tsoro ya ce, to shi kuma Najib ina zai kwana? Ha, shi dai Najib shiru yayi bai ce komai ba, sannan sai Mujahid ya ce, haba ya shugabata, kin sani cewa yanzu kin ƙara gayyato mana abokan gaba sakamakon kakkarya mazajen gidan nan da kika yi, kika tara musu gajiya. Ni gaskiya tsoro nake ji na yi nesa da ke, domin ba zan iya kare kaina ba. Kafin Mujahid ya gama rufe bakinsa sai Yazarina ta tare numfashinsa tana mai daka masa tsawa ta ce, kada ka raina mini hankali mana, da can wane ne yake kare ka daga dukkanin irin haɗarin da kake shiga a lokacin da kake yawon satar ka? Mujahid ya gyaɗa kai ya ce, ai wannan karon an turo ni ne na sato abin da ya fi komai haɗari a duniya, wato taswirar zuwa kogon taskar ajali.
Kuma masu farautar wannan taswira guda uku ne, manyan bokaye ne da manyan sarakuna ababen tsoro. Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta bushe da dariya sannan ta ce, ni kuwa ko kaɗan ba na shakkar su, amma ina shakkar wata mace ‘'yar uwata guda ɗaya wadda a koyaushe za ta iya bayyana a cikin wannan duniya. Ana kiranta da suna Jaruma Salira. Cikin tsananin alamun mamaki Mujahid ya dubi Yazirina ya ce, yanzu kina nufin ki ce akwai wata jaruma wadda ta fi ki jarumtaka da haɗari a cikin jaruman duniya? Yazirina ta gyaɗa kai ta ce, ƙwarai kuwa, kuma bayyanarta cikin duniya daidai yake da bayyanar gobara daga kogi, wacce babu abin da zai iya kashe ta. Inda a ce ita ce ta shigo wannan gida yau ɗin nan, da tuni ta kashe kowa saboda ba ta da tausayi ko kaɗan. Za ta rinƙa farauta ta kamar yadda mai fama da ƙishi ke neman ruwan sha, ba don komai ba sai domin ta raba ni da taswirar zuwa kogon taskar ajali guda biyu da ke hannuna. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya sake turnuƙe Mujahid ya ce, au, dama ɗaya taswirar ma ta biyu tana hannunki? Ni ma dai na tsaya a nan saboda tsananin al'ajabi da mamakin jarumtakar jaruma Yazirina. Mujahid ya ce, au, dama ɗaya taswirar ma ta biyu tana hannunki? Yazirina ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba, sai ta zura hannunta zuwa cikin jakar guzurinta ta fiddo wannan allon katako, sannan ta fiddo jemammiyar fata ta ajiye akan tebur ta jona su tare. Sai ga taswirar ta haɗu saura kaso ɗaya babu. Yazirina ta yazar zuciya ta dubi Mujahid ta ce, yanzu saura kaso ɗaya na wannan taswira ya rage na haɗa da wannan biyun, sannan na gano hanyar da zan bi ta kai ni taskar ajali. Shin ko ka san a ina taswira ta ukun take? Mujahid ya gaɗa kai ya ce, ta yaya za a yi na sani alhalin ta biyun ma sai yanzu na san tana wajenki? Abin da na sani kawai shine mai gidana Boka Kaisus Bini Alkama ya turo ni gare ki domin na sato masa wannan jemammiyar fata. Inda ya san cewa kina tare da wannan allon katako, inda ya san cewa kina tare da wannan allon katako ma, ai sai ya umarce ni da na haɗo da shi. Lokacin da Mujahid ya zo nan a jawabinsa, sai Yazirina ta bushe da dariya sannan ta nutsu ta ce, ai shi wannan allon katako babu wani mahaluki da ya san cewa yana tare da ni sai kai a yanzu, sai kuma ‘yar uwata Salira za ta zo ta yi farauta. Za ta zo ta yi farauta ta. Ina son ka saurara da kyau ka ji tambayoyin da zan yi maka yanzu, kamar yadda na gaya maka tun farkon haɗuwarmu cewa ina da tambayoyi a gare ka. Ka sani cewa albarkacin waɗannan tambayoyi ne waɗanda ban san amsarsu ba ya sa na ja ka a jikina muka kasance tare har yanzu. In ba don haka ba, na tsani yin kusanci da ɗa namiji, ko da kuwa wanda ya sanadiyar zuwa na wannan duniyar ne. Ina zaune tare da kai ne bisa lalura, amma duk da haka ba zan yarda mu kwana a wuri ɗaya ba. Kuma ko a mafarki kada ka kuskura ka bar hannunka ko jikinka su raɓi nawa. Idan hakan ta faru za ka gane kuranka. Kada ka yi ƙoƙarin leƙowa wannan falo a lokacin da na yi barci, idan na fahimci hakan za ka sha wahala. Tambaya ta farko ita ce, a ina fadar mai gidanka Boka Kaisus take? Na yi iya ƙoƙarina akan na gano hakan na kasa. Tambaya ta biyu ita ce, shin ka taɓa ganin wani farin kambu a hannun Boka Kaisus? Tambaya ta uku wacce ita ce ta ƙarshe ita ce, shin za ka iya sato mini wannan farin kambu da ke hannun Boka Kaisus? Abin da nake nufi shine ina son dara ta ci gida. Ka daɗe kana yi wa sauran bokaye sata da manyan sarakuna da manyan attajirai. Wannan karon mai gidan naka nake son ka yi wa sata. Kada ka kuskura ka yi min ƙarya a cikin amsoshin da zaka bani, domin dole ne na gano ƙaryar taka, kuma idan haka ta faru sai ka gwammace mutuwa a kan rayuwarka. Lokacin da jaruma Yazirina ta zo nan a zancenta, sai hankalin Mujahid ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Don haka sai da ya shafe 'yan daƙiƙu yana tunani har gumi ya tsatsafo daga cikin kansa, sannan ya ɗago kai ya dubi Yazirina ya ce, fadar mai gida na Boka Kaisus tana can cikin wani daji da ake kira Darul Kinsasa a cikin yankin birnin Kisra. Fiye da shekaru 30 baya fatake suka haƙura da ratsawa ta cikin wannan daji. Babu mai shigarsa face Boka Kaisus da waɗanda ya lamincewa, wato irinmu da muka kasance manyan hadimansa.
Dangane da tambayar ki ta biyu, tabbas na ga wani farin kambu A damtsen hannun hagu na Boka Kaisus, kuma wani lokacin ma nakan ga yakan ciro kambun daga hannunsa ya ƙura masa idanu. Akan tambayar ki ta uku kuwa, a gaskiya ba zan iya sato miki wannan kambu ba, saboda na san irin tsananin sihirin da tsaron Boka Kaisus. Ya fi gaban a ce wani ɓarawo ya shiga har cikin fadarsa ya sami nasarar yi masa sata. Jin wannan batu sai Yazirina ta bushe da dariyar farin ciki, sannan ta dubi Mujahid ta ce, "Kai samari, babu wani abu wanda ba zai yiwu ba a wannan duniya face wanda ba a jarraba yinsa ba. Lallai za ka raka ni zuwa fadar Boka Kaisus tunda ba za ka iya yi masa sata ba. Lallai ina buƙatar wannan kambu na hannunsa domin shine abu na farko da zai iya tserar da ni daga sharrin Salira." Sa'ad da jaruma Yazirina ta ji wannan tambaya sai ta yi a zuciya ta ce, "Idan har wannan kambu na hannuna da zarar Salira ta dira a cikin wannan duniya zai sauya kala ya koma ja, kuma ko barci nake yi sai ya tashe ni, sannan zai sanar da ni a inda take da kuma tazarar da ke tsakanina da ita. Abu na biyu da zai iya kare ni daga sharrin Salira ba komai ba ne face wani bakon saurayi wanda ya kasance ɗan baiwa mai tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa. Shi dai wannan saurayi ba shi da ƙarfin damtse ko na sihirin tsafi, kuma ko takwabi bai iya riƙewa ba. Ni kuwa yanzu babban abin fargaba shine ban san a inda zan ga wannan saurayi ba har na iya shaida shi, kuma ban san lokacin da Salira za ta bayyana ba da kuma inda za ta bayyana. Babu mamaki ma ta bayyana a inda nake ban sani ba, ta shammace ni ta kashe ni ta raba ni da wannan taswirori guda biyu." Lokacin da Yazirina ta zo nan a jawabinta sai Mujahid ya ji tsikar jikinsa ta tashi, kuma ya yi ta tsargu a cikin zuciyarsa. Ba komai ne ya sa ya ji tsargu ba face ya san cewa shi ma ai ba shi da ƙarfin sihiri ko na damtse, sannan kuma yana da tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa. Anya kuwa ba ni ba ne wannan saurayi wanda Yazirina take nema? A wata zuciyar kuma sai ta ce da Mujahid, "Kai dai wawa ne, ta yaya za ka kasance kai ne saurayin da ta je nema alhalin tuni ta san ka, duniya ma ta san ka, kai ne mashahurin ɓarawon da ya addabi bokaye da sarakai da kuma manyan attajirai?" Mujahid na cikin yin wannan tunani ne Zirina ta katse shi ta ce, "Me kake tunani?" Cikin rawar murya ya ce, "Babu komai, kawai ina tunanin cewa kin jefa ni ne cikin tsaka mai wuya ne, domin tsakanin ke da mai gidana Boka Kaisus ban san wanda ya kamata na butulcewa ba domin na tsira da rayuwata." Jin wannan batu sai Zirina ta kyalkyale da dariya har ta faɗo ƙasa daga kan kujerar da take zaune. Daga can kuma sai ta nutsu ta dube shi ta ce, "Kana burge ni saboda halayenka guda biyu. Na farko shine tsananin tsoronka, na biyu kuma shine son duniyarka." Ko da jin haka sai Mujahid ya yi murmushi ya ce, "Ai komai son duniya ta ban kama farcen ƙafar ku ba da ke da manyan sarakunan nan huɗu da kuma manyan bokaye irin su mai gidana Boka Kaisus, tunda kun sallama rayuwarku domin ku je inda ba a zuwa a dawo a raye, don kawai ku ɗebo dukiyar da babu irinta a cikin faɗin wannan duniya." Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ai ni dama na cancanta da ɗebo wannan dukiya tunda ta mahaifina ce." Ko da jin haka sai Mujahid ya zaro idanu cikin alamun matuƙar mamaki ce, "Dama ke yar Boka Salmara ce? Tabbas na sami labarinki a wajen Boka Kaisus, amma bai taɓa bani labarin yar uwarki ba Salira. Hankalinsa gaba ɗaya a kanki yake ba a kan Salira ba, alhalin ta fi ki haɗari." Kwarjin wannan batu sai Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ba komai ba ne ya sa Boka Kaisus baya tsoron Salira sai don yana da wannan kambun sihirin a tare da shi. Kafin ta cin masa ya san a inda take kuma ya san inda zai gudu ya ɓuya. Shi ya sa ni ma nake son na raba shi da kambun. Na yanke shawarar na yi kwana 7 ne a nan birnin Yemen saboda jikina ya bani cewa nan ne birni na farko inda Salira za ta fara bayyana, saboda inda mahaifiyata ta fara zama kenan a farkon yawon duniyarta, kuma a nan ne ta fara haɗuwa da mahaifina wato Boka Salmara. Da Lallai ina son na yi fito na fito ni da Salira domin na ga iya ƙarfin damtsen nata da iya yaƙin nata wanda ake bani tsoro da shi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an ƙwanƙwasa musu ƙofar ɗakin. A firgice Mujahid ya miƙe tsaye zumbu ya ruga zuwa bayan Yazirina yana ƙoƙarin ɓuya. Yazirina ta yi dariya ta ce, "To farar kura, je ka ka buɗe ƙofar, ba hari aka kawo mana ba." Cikin ɗari-ɗari Mujahid ya je ya buɗe ƙofar, kawai sai ya ga ashe ɗaya daga cikin matan banzan ne na gidan ɗauke da farantin abinci. Karuwar ta dubi Mujahid cikin murmushi da kallo irin na hankali ta miƙa masa abincin. Har ta juya za ta tafi sai Yazirina ta buɗe baki ta ce, "Dawo ki shigo nan." Cikin alamun tsananin tsoro jikinta na tsuma karuwar ta shigo cikin ɗakin ta zube ƙasa a gaban Yazirina. Faruwar hakan ke da wuya sai Yazirina ta yaye mayafin da ta lulluɓe fuskarta a jikinta ta dube ta ta ce, "Me sunanki?" Ba tare da ta ɗago kanta ba ta ce, "Sunana Siyama." Yazirina ta ce, "Ina son ki buɗe wannan abinci ki ci kuma ki zauna a nan tare da mu har tsawon sa'a guda." Kwadaji wannan batu sai jikin Siyama ya kama karkarwa sosai tamkar an tsoma ta a cikin ruwan ƙanƙara, kuma sai ta kai hannunta zuwa kan kwanukan abincin amma sai ta kasa buɗe kwanukan. Ko da ganin haka sai Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Tashi ki yi tafiyarki amma ki saki jikinki, kada ki kuskura ki gaya wa saurayinki abin da ya faru yanzu tsakanina da ke." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Siyama ta kama godiya ta miƙe tsaye da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Tana fita sai Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Saurayinta ne ya bata guba ta zuba mana a cikin abincinmu, kuma ba wani ba ne saurayin nata face wannan ƙaton da na fara karyawa, kuma ɗan leƙen asiri ne na shugaban dakarun sumamen da suka kawo mana hari na farko. Yana da kyau mu san kowaye ne uban gidan nasa tunda ba sarkin garin nan ba ne. Shi ma sarkin nema na yake ruwa a jallo tunda na ga ya aiko dakarunsa domin su kama ni. Abin da nake so da kai shine ka je ka gaya wa Andalu na janye dokar da na kafa ta shiga da fice a cikin gidan. Lallai idan dare ya raba a buɗe ƙofar gidan a ci gaba da harka kamar yadda aka saba." Ko da jin haka sai tsoro ya kama Mujahid ya ce, "Haba ya shugabata, in kika yi haka ai tamkar kin tona asirin inda muke ne. Duk masu farautar ki za su iya riskar ki a koyaushe." Yazirina ta ce, "Sautari zama a kusa a inda ba a zatonka ya fi sirri akan ka tafi nesa, sai ka yi ganganci gami da sai da rai sannan ka tsallake haɗari. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same mu domin na san abin da baka sani ba." Kwarajin wannan batu sai hankalin Mujahid ya ɗan kwanta ba tare da wata fargaba ba, sai ya juya ya sako ƙasan benen ya je ya isar da saƙon Yazirina zuwa ga Andalu, kuma a gaban mutane ya faɗi saƙon. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Lokacin da Mujahid ya koma saman benen sai ya iske Yazirina ta sako daga kan kujera ta gida a ƙasa, ga jakar guzurinta a rataye, ƙafafunta kuma ta lumshe idanu a rataye a kafaɗunta, kuma ta lumshe idanu kamar bacci take yi. Ko daga nan haka sai Mujahid ya tura falon ya rufe ta ruf ya sa sakata da kuba, sannan ya wuce kai tsaye zuwa cikin ɗakin da ta umarce shi da ya shiga ya kwanta a ciki. Yana shiga ya rufo ƙofar ya faɗa kan gado ya haye. Faruwar hakan ke da wuya sai bacci ya sace shi nan da nan. Can sa'ad da dare ya raba sai kawai aka ji wata irin iska mai ƙarfi ta soma kaɗawa. Iska ce mai ban tsoro irin wadda ba a saba jin ta ba, domin tana ɗauke da wani irin sauti mai kama da tsatsagewar duwatsu. Daga can kuma sai sararin samaniya ta sauya launi tamkar watan damina ne, alhalin ana cikin tsakiyar bazara. Kawai sai aka ji an kwaɗa wata irin tsawa mai tsananin ƙarfi ta firgita komai da kowa gami da walƙiya mai ban tsoro. Duk jama'ar da ke yin barci sai da suka farka a birnin na Yemen gaba ɗayansu. Tsuntsaye da dabbobi da ke cikin garin da daji Suka firgice, suka kama guje-guje da iface-iface suna neman maɓoya. Mutane kuwa saboda ɗimaucewa ba su san sa'ad da suka kama shigewa cikin ƙarƙashin gado ba da cikin rijiyoyin gidajensu. Wasu ma suna hallaka kansu a banza. Kwatsam sai aka ji wani abu ya fara yowa ƙasa jib, wanda nauyinsa ya haddasa girgizar ƙasa a birnin gaba ɗaya. Ƙarar tsawar da aka yi ba ta sa Yazirina ta farka daga bacci ba, amma dirar wannan abu sai ya sa ta farka a firgice. Jakar guzurinta ta fara dafewa, ta tabbatar da cewa tana tare da ita. Cikin hanzari ta miƙe tsaye, ta zara takobinta, ta ruga zuwa ƙofar ɗakin da Mujahid ke kwance, ta doki ƙofar da ƙafarta, take ƙofar ta ɓalle ta faɗi ƙasa. Mujahid ya miƙe zaune zumbur a ɗimauce, ya dube ta ya ce, "Shin ke ma kin ji muguwar tsawar da aka yi tafka kuwa yanzu?" Maimakon Yazirina ta ce da shi wani abu, sai ta cakumi rigarsa ta ja shi zuwa falon, sannan ta dube shi ta ce, "Wannan tsawa da ka ji ba ita ce abar tsoro ba, abin da ya duro ƙasa daga sama ya haddasa girgizar ƙasa shine abin tsoron. Na ji a jikina cewa Salira ce ta bayyana. Zo mu je mu gani da idanunmu ko ita ce." Ko da jin haka sai tsoro ya baibaye Mujahid, ya dubi Yazirina ya ce, "Ke min rai, ni dai ki bar ni na nemi wajen ɓuya." Ko da jin haka sai Yazirina ta daka wa Mujahid tsawa ta ce, "Baka da hankali, idan ni da kai muka ɓuya ba mu fuskanci Salira ba, gaba ɗayan mutanen da ke cikin gidan nan sai sun mutu. Dole ne mu je mu tare ta domin mu kare rayukan miliyoyin jama'ar garin nan da dukiyoyinsu." Cikin mamaki Mujahid ya dubi Yazirina ya ce, "Yaya ni da ban kasance jarumi ba za ki ce na biki mu tare Salira?" Yazirina ta ce, "Na san cewa kai ba jarumi ba ne, amma ai kana da sa'a da rabo, kuma kai da bakinka ka faɗa mini hakan." Tana gama faɗin hakan sai ta kama hannun Mujahid a karo na farko ta ja shi suka fice daga cikin ɗakin gaba ɗaya, suka fara ƙoƙarin sakowa ƙasa daga kan matattakalar benen. Ashe a daidai ƙofar wannan gida ne wannan abu mai nauyi ya faɗo ƙasa, kuma ba komai ba ne ya faɗo daga saman face jaruma Salira. Inda ta faɗo ɗin sai da ƙasar wajen ta rufta ta yi rami tamkar wani dutse mai nauyi ya faɗo wajen. Salira na sanye da jan riga da wando na miski matsatsu wanda suka bayyana kyakkyawar surar jikinta. Takalman ƙafarta ma dogaye ne na fata masu maɗauri. A kwiɓin cinyoyinta dama da hagu waɗansu manyan adduna ne guda biyu cikin kufe. Salira ta kasance doguwar mace mai kyawun surar jiki da kyawun fuska a barkwatance, amma kuma wannan kyawu nata kyan ɗan maciji ne, domin inda an san irin tsagwaron rashin imaninta da irin zaluncinta ba za a sami namijin da zai ƙaunace ta ba. Lokacin da Salira ta duro ƙasa daga sararin samaniya, ƙafafunta suka bugi ƙasa, wajen ya loɓa ya yi rami, ƙura ta turnuƙe wajen, sai ta miƙe tsaye ta nufi cikin gidan 'yan barikin. Dama an bar ƙofar a buɗe, kawai sai ta kunna kai zuwa cikin gidan. A wannan lokaci gaba ɗaya mazajen gidan sun firfito sun zazzauna a falon, duk da cewa akwai sabuwar karaya a jikin kowannensu. Suna ta shaye-shayensu na giya da busa sigari. 'Yan caca ma na sha'aninsu tamkar Yazirina bata zo ta hargitsa gidan ba a yau. Dama ana jin wannan tsawa da kuma ƙarar durowar Salira sai kowa ya firgita ainun, maza da mata suka yunƙura da nufin su leƙa su ga abin da ya faɗi ƙasa. Sai ga Salira ta shigo tana wani murmushi na mugunta. Ko da ganinta sai maza suka fara yin murmushi gami da yi mata kallon raini. Nan take wani ƙaton saurayi mai son matan tsiya ya durfafi Salira, ya kai hannu da nufin ya taɓa jikinta. Carab ta riƙe hannun nasa ta ciccika, kawai sai aka ga hannun gaba ɗaya ya cizgo daga cikin kafaɗarsa, jini ya yi feshi. Ƙaton ya kurma uban ihu kuma ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru sai kowa ya firgita ainun, mazan da ke wajen ma ba su san sa'ad da suka fara sakin fitsari ba a wando. Sai Salira ta shigo tsakiyar falon ta ƙarewa kowa kallo, sannan ta buɗi baki ta ce, "Ina ‘'yar uwata Yazirina take? Ku hanzarta sanar da ni ko yanzu nan dukkaninku ku zama gawa." Kafin Salira ta gama rufe bakinta kawai sai ta ji an ce, Gani nan, idan kina son ki karɓi abin da kika zo nema a sauƙaƙe, ki ƙyale kowa ya fice daga cikin gidan nan. Yazirina ce ta faɗi hakan a lokacin da take sakowa ƙasa daga kan matattakalar benen. Mujahid na take mata baya. Nan fa Salira ta ƙurawa Yazirina idanu, suka fara kallon kallo, kowace na nazarin ‘'yar uwarta. Salira na ta yin murmushin mugunta. A lokacin ne gaba ɗaya mutanen da ke gidan suka fara sulalewa suna ficewa daga cikin gidan. Sai da Salira ta gama nazarin Yazirina sannan hankalinta ya kai zuwa kan Mujahid. Tana haɗa idanu da shi sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, domin wannan ne karo na farko da ta taɓa jin hakan ya faru a tsakaninta da wani ɗa namiji. Kawai sai ta yi sauri ta kau da kanta gabarin kallonsa, ta dubi Yazirina ta ce, "Ina taswirar da ke hannunki guda biyu? Ina mai shawartar ki da ki gaggauta miƙo mini su, in ba haka ba kuwa za ki iya rasa rayuwarki gaba ɗaya. Idan kuma kika yi yunƙurin guduwa, to fa ba za ki iya ɓace mini ba, kuma za ki janyo na baje wannan birnin gaba ɗaya, na kawar da duk wani abu da ke da rai a cikinsa." Ko da ji wannan batu sai Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa ni a rayuwata ban san wani abu wai shi tsoro ba, don haka yana da kyau ki gane cewa ko kaɗan ba na shakkar ki, duk da na san cewa kin fi ni ƙarfin damtse, duk da na san cewa kin fi ni ƙarfin damtse da na sihirin tsafi. Ke ma kin san cewa ba za ta yiwu ba na ɗauki waɗannan taswirori da hannuna na damƙa miki ba face na jarraba sa'a ta samun taswirar da ke jikinki. Don haka yanzu ga taswirori guda biyu a cikin jakar guzurina. Ɗaya taswirar kuma na sani cewa mahaifina ya zana ta ne akan gadon bayanki tun kina da shekara 6 a duniya. Ni da ke mu gwabza mu gani wanda zai sami nasarar haɗa taswirorin nan guda biyu." Ko da gama faɗin hakan sai Yazirina ta gyara tsayuwarta kuma ta buɗe hannunta mai riƙe da takwabi kuma ta ƙara ɗaure jakar guzurinta tamau a jikinta. Ko da jin haka sai Salira ta yi murmushi, ta zare addunanta guda biyu kuma ta murtuƙe fuska kamar haɗin baki. Duk su biyun sai suka rugo da gudu suka kacame da azababben yaƙi, ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama da juriya da bajinta na gaban kwatance da matuƙar al'ajabi, domin suna yin wannan yaƙi ne da wani irin gagarumin zafin nama tamkar jikinsu ba na jiki da tsoka ba ne. Nan da nan suka tashi hankalin falon gaba ɗaya, sai gashi Mujahid ya ɗimauce yana ta guje-guje da ɓoye-ɓoye don kada su lahanta shi. A duk lokacin da Salira ta kawo wa Yazirina sara da suka ta goce, to fa duk abin da ta samu sai ta raba shi gida biyu ko kuma ta huda shi. Nan da nan ta ragargaza kujera da teburan falon, ta farfasa dukkanin tulunan giya da tambulolin. Ashe tun ma kafin a fara wannan gumurzu ƙofar wannan gidan ya cika ya batse da mutane. Mafi akasarin mutanen da suka zo wannan wuri mutanen garin ne waɗanda suka firgita sakamakon jin tsawa da ƙarar faɗowar Salira daga sararin samaniya. Sun zo ne domin su gane wa idanunsu, amma akwai baƙin bokaye da wakilan manyan sarakai waɗanda suka zo wajen a cikin ɓadda kama, kawai jira suke su ga wadda za ta yi nasara a wannan gumurzu da ake tsakanin Yazirina da Salira. Su afka mata su raba ta da waɗannan taswirori guda uku. Rashin sani ya fi dare duhu, inda jama'ar da suka taru wannan wuri suna leƙen gumurzun da ake yi sun san abin da zai biyo baya, da ba su kawo kansu wannan wuri ba. Ko da aka shafe kusan rabin sa'a ana wannan baƙin artabun ba tare da ɗayansu ya sami nasarar koda laƙutar jikin ɗaya ba, sai jaruma Salira ta fusata ainun, ta fara amfani da ƙarfin sihirin tsafi, ta yi nuni da hannunta zuwa kan Yazirina. Take wata irin iska mai ƙarfi ta taso ta ɗaga Yazirina sama ta maka ta a jikin garu. Take kan Yazirina ya fashe, jini ya zubo, ta faɗo ƙasa galabaice. Salira ta sake ɗaga hannunta da nufin ta ɗaga Yazirina sama a karo na biyu.
Ko daga nan hakan za ta faru, sai Mujahid ya fito daga inda yake ɓoye, ya dako tsalle ya dira a gaban Salira, ya dube ta, ya daka mata tsawa ya ce, "Kada ki kuskura ki kashe ta, domin ta fi ki amfani a wajen al'umma." Ko da jin waɗannan batu sai mamaki ya kama Salira, har dariya ta suɓuce mata, ta dubi Mujahid ta ce, "Kai kuwa me ya takamarka har da za ka sha gabana ka daka mini tsawa haka? Shin baka ga yadda kowa yake tsoro na bane, ko kuwa ka gaji da rayuwar duniya ne kana so ka tafi barzahu?" Mujahid ya gyaɗa kai ya ce, "Ya ke Salira, ki sani cewa ni matsoraci ne na lamba ɗaya, amma a duk sa'ad da na ga za a yi zalunci sai na ji zuciyata ta ƙiƙashe ga barin tsoro. Kowane irin mahaluki, walau mutum ko aljan, komai girmansa da ƙarfinsa. Ke kina so ki mallaki wannan dukiya ne domin ki yi mulkin zalunci a doron ƙasa, ki wahalar da talakawa kuma ki yi abin da ranki yake so. Ni kuwa burina shine na yi yaƙi da zalunci, na shimfiɗa adalci, tunda har ina kan tafarki gaskiya. Na yi imani cewa zan iya taimakon duk mai rai irin halina da zuciyata." Kwarjin wannan batu sai Salira ta fusata ainihin, zuciyarta ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ta ɗaga addarta sama da nufin ta sara kan Mujahid, amma sai ta kasa. Kawai sai ta cakumo shi da hannu ɗaya, ta yi wurgi da shi zuwa kan bayan ta tamkar ta yi cilli da sillin kara. Mujahid ya je ya gwaru da bango ya faɗi ƙasa. Kafin Salira ta kai wa Yazirina wani harin, tuni Yazirina ta daka tsalle sama, ta doki ƙirjin Salira da dukkan ƙarfinta da ƙafafunta biyu. Salira ta yi baya taga-taga kamar za ta faɗi ƙasa, amma sai ta tsaya ƙyam. Al'amarin da ya matuƙar razana Yazirina kenan, domin komai girman ƙato idan ta yi masa irin wannan duka sai ya yi sama ya faɗo ƙasa ya baje, amma gashi Salira ta shanye shi. Ita kuwa Salira mamakin da ya kama ta shine Yazirina ce kaɗai ta taɓa yi mata dukan da ya sa ta motsa har ta ji tana neman faɗuwa ƙasa. Cikin tsananin fushi Salira ta dako tsalle sama daga inda take, ta kawo wa Yazirina wawan naushi a ƙirji. Cikin baƙin zafin nama Yazirina ta kauce wa naushin, ta murgina ƙasa can baya. Take hannun Salira ya naushi ƙasan falon, ai kuwa sai wajen ya burma, hannunta ya lume cikin ƙasa. Kawai sai aka ga ta zaro hannun nata, ko gurjewa ba ta yi ba. Ta sake rugowa zuwa kan Yazirina, ta ci gaba da kai mata mugayen naushi da bugu da hannu da ƙafa. In ba don Yazirina tana da baƙin zafin nama ba kuma na kaucewa har-haren nata gami da karewa da takwabin hannunta, da tuni Salira ta burma sassan jikinta. A wannan lokaci ne hankalin Yazirina ya dugunzuma ainun, domin a sannan ne ta tabbatar da cewa ƙarfin damtsen Salira ya ninka nata sau 10. Sakamakon naushin ginin falon da Salira ke yi, sai gidan gaba ɗaya ya kama rugujewa. Da ƙyar ma Mujahid ya fice daga cikin gidan. Sai gashi gidan gaba ɗaya ya baje, amma Salira da Yazirina ba su daina gumurzu ba. Nan fa bala'i kuma ya fara shafar 'yan kallo, domin sauran gidajen da ke wajen ma sai suka kama rushewa suna faɗowa ƙasa. Jama'a suna hallaka. Nan fa birnin gaba ɗaya ya hargize, aka kama guje-guje da iface-iface, sai da ya zamana cewa kowa ya cika wandonsa da iska, babu wanda ya rage a wajen face manyan bokaye da tsiraran dakarun wakilan manyan sarakunan huɗu na duniya, sai kuma Mujahid. Ana cikin wannan bakin artabu ne Salira ta shammaci Yazirina, ta sare ta da takobi a kan ƙirjinta daga sama. Take gurin ya dare, jini ya yi sartsuwa. Yazirina ta kurma uban ihu sakamakon tsananin zafin da ta ji. A lokacin da ta yi tsalle sama da baya ta faɗo kan rusasshen gini a cikin matuƙar galabaita. Kawai sai Salira ta dako tsalle sama daga inda take, ta dira a gaban Yazirina tana mai raba ƙafafunta a kanta, ta dube ta cikin murmushin mugunta a lokacin da jini ya ci gaba da yoyo a kan ƙirjin Yazirina kuma tana gani dishi-dishi. Salira ta bushe da dariyar murna bisa ganin nasarar da ta samu, sannan ta dube ta ta ce, "Yanzu zan ƙarasa kashe ki na ɗauke wannan jakar guzuri taki."
Tunda taswirorin guda biyu na ciki. Ko da gama faɗin hakan sai Salira ta ɗaga addarta sama da nufin ta lumawa Yazirina a ciki. Kawai sai aka ga Mujahid ya yi wuf ya janye Yazirina ya goya ta a bayansa ya falfala da azababben gudu zuwa cikin gari. Ai kuwa sai suka kasa tsere shi da Salira, sannan ragowar matsafa da wakilan manyan sarakuna suka rufa musu baya. Bisa mamaki sai Salira ta ga Mujahid yana yin wani irin gudu na ban al'ajabi wanda ya fi gaban tunaninta, domin tazarar da ya bata ba ta wasa ba ce, duk da cewa ta sami horon gudu mai tsananin, amma duk sai ya zamo na banza. Ko da ta ga Mujahid na neman ɓacewa sai ta ƙara ƙarfin gudun nata da ƙarfin sihirin tsafi, amma duk da haka sai ta kasa cimma Mujahid. Al'amarin da ya yi matuƙar ɗaure mata kai kenan kuma ya yi matuƙar bata mamaki. Nan take ta fara wasuwasi a cikin ranta ta ce, anya ko wannan saurayi da ya taimaki Yazirina ba shi ba ne bakon jarumin da aka bani labari cewa zai hana ni samun nasara akan Yazirina ba? Me yasa a farkon haɗuwata na ji zuciyata ta buga da ƙarfi? Shin na kamu da sonsa ne ko kuwa tausayinsa na ji yasa na kasa kashe shi? Akan wane dalili zan ji tausayinsa alhalin ban taɓa jin tausayin wani bil'adama ba? Haka Salira ta ci gaba da wannan tunani, tana ci gaba da falfala masifaffen gujinta na tsafi. Duk inda ta gif sai kaga kamar tauraruwa mai wutsiya ce ta wuce, amma duk da haka a can nesa take hango Mujahid goye da Yazirina a bayansa, wacce tuni ta daɗe da suma. Haka dai aka ci gaba da wannan tseren gudu har tsawon sa'a ɗaya da rabi, har ya zama na cewa an fice daga cikin ainihin birnin Yemen an nausa cikin daji. Kwada Mujahid ya shiga cikin wata sarƙaƙiya mai tsawon gaske gami da duhu sai ya ɓace wa Salira, ta neme shi sama da ƙasa ta rasa. Ba shiri ta tsaya cak ta kama waige-waige da dube-dube. A daidai wannan lokaci ne bokaye da wakilan sarakunan suka iso duhuwar da suka ga ta shiga, sai kowannensu ya yi turjiya ya tsaya yana haki gami da tsoron shiga cikin sarƙaƙiyar. Duk da cewa Salira ta yi nisa a cikin sarƙaƙiyar, kuma tazarar da ke tsakaninta da waɗannan bokaye da wakilan sarakunan su 14 ta kai taku 120, tana iya jiyo sautin hakinsu a cikin dodon kunnenta saboda ƙarfin sihirinta na tsafi. Nan fa hankalinta ya rabu biyu, ta bazama neman inda su Mujahid suka ɓuya, kuma tana tunanin ta koma da baya inda waɗannan bokaye suke ta hallaka su, tunda su ma abokan gabarta ne, suna farautar abin da take nema. Har ɗaya daga cikin bokayen ya yunƙura zai kunna kai zuwa cikin wannan sarƙaƙiya, sai wani daga cikin ragowar 'yan uwan nasa uku ya ce, kada mu kuskura mu bi su Salira cikin wannan sarƙaƙiya, domin babu mamaki kafin mu isa inda suke tuni Salira ta kashe Yazirina da abokin tafiyarta. Kun ga kenan tana ganin mu za ta gama da mu, tunda ta san cewa abin da ke hannunta muka zo nema. Ku zo mu watse daga nan domin mu tsira da rayukanmu. In ya so mu yi bincike a cikin halalar tsafinmu, mu ga abin da ya faru tsakanin Salira da Yazirina, sannan mu san hanyar da za mu bi mu sace taswirori guda uku daga hannun Salira. Jin wannan shawara sai sauran bokayen da wakilan sarakunan huɗu suka amince. Nan take kuwa suka yi amfani da ƙarfin tsafi suka ɓace ɓat daga wajen gaba ɗayansu. Lokacin da Salira ta dubi gabar da yamma, ta dubi kudu da arewa cikin wannan duhuwa, bata ga su Mujahid ba kuma bata jiyo sautin numfashinsu ba. Sai ta fara neman sawun Mujahid, amma sai ta ga wayan ko alamar sawun bil'adama babu a wajen. Al'amarin da ya matuƙar rikita mata ƙwaƙwalwa kenan. Ta tambayi kanta ta ce, wai shin wannan baƙon saurayi wani irin shu'umi ne haka? Tabbas na fi shi ƙarfin sihirin tsafi da ƙarfin damtse da iya yaƙi, amma yaya aka yi ya tsere mini da ƙarfin gudu kuma ya ɓace mini da gani sai ka ce aljani?
Ko da gama faɗin hakan ke da wuya, sai Salira ta ci gaba da falfala gudun tsiya tana neman su Mujahid, har ya zamana cewa ta kusan ƙura ƙarshen dajin, amma shiru, bata ga su Mujahid ba, ko alamar su bata gani ba. Haka ta yi gabas da yamma, kudu da arewa, ta karkaɗe ko ina a cikin dajin, bata ga ko wani abu da zai nuna alamunsu ba. Kawai sai Salira ta tsuguna a ƙasa, ta ɗaga kanta sama tana mai wangama bakinta. Ta kwarara uban ihu wanda ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa. Sautin ihun sai da ya kai har cikin ko'ina a birnin na Yemen, kuma ya firgita duk wani abu mai rai, tamkar zaki ne ya yi ruri a tsakiyar kasuwa. Ba komai ne ya sa Salira ta yi wannan mugun ihu ba face tsananin baƙin ciki bisa ganin cewa su Mujahid sun ɓace mata da gani, kuma bata san inda za ta je ta same su ba. Kawai sai Salira ta fashe da kukan takaici kuma ta shiga tunanin abin da ya kamata ta yi. Al'amarin Mujahid kuwa, lokacin da ya shigo cikin wannan sarƙaƙiya goye da Yazirina a guje yana waige-waigen bayansa cikin tsananin tsoro, sai kawai ya ji ƙafarsa ta zurma cikin wani rami. Take ramin ya ƙara wa kansa faɗi, suka faɗa cikinsa shi da Yazirina, tamkar an jefa su a cikin rijiya mai zurfin kamu 1000. Don haka bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba saboda tsananin razanar da ya yi, kuma yadda ya ji suna ta ci gaba da faɗawa cikin ƙarƙashin ƙasa. Ashe suna faɗawa cikin wannan ramin, sai ramin ya cike da kansa daga sama. Ciyawa mai huduwa ta yi tofo a daidai inda ramin yake. Salira ta zo ta wuce ta kansa da gudu, bata ma san cewa rami bane a wajen. Kwatsam sai Mujahid ya ga sun faɗo tsakiyar wata ƙasaitacciyar fada, amma babu kowa a cikin fadar face wata mace 'yar kimanin shekaru 36 zaune bisa karagar mulki, fuskar ta cike da annuri. Kallo ɗaya mutum zai yi wa matar ya san cewa ta cika hatsabibiyar bokanya. Matar ta dubi Mujahid cikin murmushi a lokacin da yake tsaye bisa kafaɗunsa goye da Yazirina, wacce har a sannan bata farfaɗo ba daga dogon suman da ta yi, kuma jini bai daina ɗiga ba daga jikin raunin kanta da ƙirjinta. Ta ce, "Lale marhaban da sarkin ɓarayi wannan zamani kuma yaro ɗan baiwa, Mujahid bini Asudusi. Ka yi sani cewa rayuwar abokiyarka na cikin mugun haɗari sakamakon raunuka biyu da Salira ta yi mata, amma zan iya ceto rayuwarta yanzu idan ka amince da sharaɗina." Cikin rawar jiki da rawar murya Mujahid ya ce, "Ni ba ma sai na ji sharaɗinki ba, na amince, kawai ki hanzarta ceto rayuwarta." Ko da jin haka sai matsafiyar ta bushe murna, nan take ta tafa hannunta, sai ga waɗansu kuyangi guda huɗu sun shigo cikin fadar. Da zuwansu sai suka kama Yazirina suka sauke ta daga bayan Mujahid, suka yunkura za su tafi da ita zuwa cikin ɗakin, amma sai Mujahid ya tsaida su ya ce, "Dole a tafi tare da ni duk inda za a kai Yazirina." Ko da jin haka sai matsafiyar ta ce, "Shin ka manta ne cewa Yazirina ba ta son wani ɗa namiji ya taɓa jikinta bari ya ga tsiraicinta? Dole ne a cire gaba ɗaya rigar da ke jikinta kafin a iya yi mata magani." Mujahid ya numfasa ya ce, "Zancen yaushe kuma, tunda na goya ta ma a bayana tsawon lokaci ina gudu da ita, bata ma san a halin da take ba. Idan har kin matsa ba za a je da ni ɗaki ba, ɗakin da za a yi mata magani ba, to ina son a cire jakarta ta guzuri daga jikinta na ajiye mata har izuwa lokacin da za ta dawo hayyacinta." Kwadajin wannan batu sai matsafiyar ta tuntsure da dariya a karo na biyu, sannan ta nutsu ta ce, "Ai babu abin da zan yi da taswirori biyun da ke cikin jakar Yazirina, tunda kamar ka bani tuwo ne babu miya. Duk wanda ya mallaki waɗannan taswirori guda biyu ba tare da ya mallaki ta ukun ba wacce aka zana a kan gadon bayan jaruma
Salira,
tamkar an ba shi kyautar mutum mutumi ne da ba zai iya yi masa aikin komai ba." To fa, wata sabuwa.
Su Yazirina sun faɗa hannun wata matsafiya. Ni ma dai mamakin yadda wannan matsafiya ta gina fada a cikin ƙarƙashin ƙasa har ta ce su Yazirina ta kuɓutar da su daga zaluncin Salira, yasa na ce bari in ɗan tsaya a nan saboda al'ajabi. Ba zai iya yi masa aikin komai ba. Samun wannan taswira da ke bayan Salira ya fi komai wahalar samu a wannan duniya a yanzu. Za mu yi magana mai muhimmanci nan gaba bayan Yazirina ta dawo cikin hayyacinta, kuma za ka iya ɗaukar jakar guzurin daga jikin Yazirina. Take Mujahid ya ɗauki jakar ya rataye a kafaɗarsa, su kuwa waɗannan kuyangi huɗu sai suka tafi da Yazirina suka shigar da ita cikin wani ɗaki, suka kwantar da ita akan gado, sannan suka shiga aikin gyara raunukan jikin nata. Sai da aka ɗinke raunukan duka biyu, sannan aka shafa mata magani a kansu. Bayan nan sai kuyangin suka mayar da rigar Yazirina zuwa jikinta, suka suturce ta, suka fice daga cikin ɗakin, suka bar ta ita kaɗai. Dama Mujahid na zaune a fadar tare da matsafiyar, an kawo masa abinci da abin sha na alfarma yana ci kuma suna hira. Ko da ga waɗannan kuyangi huɗu sun fito daga cikin ɗakin da suka kai Yazirina, sai ya dube su ya ce, "Shin za ta rayu kuwa?" Shugabar kuyangin ta dubi Mujahid cikin murmushi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, mun tsayar da jinin da ke zuba a jikinta kuma mun shafa mata magani, nan da cikar kamar sa'a 2 za ta farfaɗo." Ko da jin haka sai murna ta kama Mujahid, ya koma kan kujerar da yake zaune, ya dubi matsafiyar ya yi mata godiya, sannan ya ce, "Wai shin menene sunanki, kuma menene dalilin da yasa kika gina fadarki a nan cikin ƙarƙashin ƙasa? Tabbas na gamsu cewa kin cika hatsabibiyar bokanya, tunda har Salira ta kasa gano nan ɗin. Da a ce ta gano, da tuni yanzu ta shigo ta gama da mu gaba ɗaya, ta karɓi abin da take farauta a wajen Yazirina." Ko da Mujahid ya zo nan a zancensa, sai matsafiyar ta ƙyalƙyale da dariya, sannan ta ce, "Da farko suna na Muznaira bin Salmara, ni ma ya ce a wajen marigayi Boka Salmara, mahaifin jaruma Yazirina." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya miƙe tsaye zumbur a cikin tsananin mamaki ya dube ta ya ce, "Ya aka yi kika zama 'yar Boka Salmara, alharin an ce bai taɓa aure ba kuma bai taɓa haihuwa ba, ita kanta Yazirina har ya bar duniya bai san da cikinta ba?" Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya zubowa Muzunaira ta ce, "Tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ka sani cewa kafin Boka Salmara ya fara neman Basma mahaifiyar Yazirina, sai da ya nemi mahaifiyata da tazarar shekaru 20, tun sa'ad da ma yake matashin saurayi. Babu yadda mahaifiyata ba ta yi ba a kan Salmara ya aure ta, amma sai ya ƙi. Ƙarshe ma da duka da wulaƙanci irin na rayuwar bariki suka rabu. A taƙaice ma dai sai da ya yi mata dukan kawo wuƙa, ya farfasa mata jiki, ya bar ta a kwance jina-jina, ya yi tafiyarsa. A zatonsa ma tuni ta sheƙa barzahu. Saboda baƙin cikin wannan abu da Boka Salmara ya yi mata ne ya sa bayan ta kwana 33 a kwance tana jinya, ta yi hijira daga garin ta koma wata nahiya daban. Shi kuwa Boka Salmara da ya daina jin ɗuriyarta sai ya yi zaton cewa ta mutu ne an rufe bakinta. A can nahiyar birnin Hindu mahaifiyata ta sauka a gidan wani attajiri ta kama yi masa aikin bauta. Dama attajirin ya taɓa haɗuwa da zaluncin Boka Salmara. Ya kwaci dukiya mai yawa a hannunsa sa'ad da suka yi wani kasuwanci. Bisa wannan dalili ne attajirin ya tausaya wa mahaifiyata kuma ya ci gaba da kyautata mata. Bayan sati 2 ne mahaifiyata ta gane cewa tana ɗauke da juna biyu na Boka Salmara. Al'amarin da ya jefa ta cikin tsananin baƙin ciki kenan, ta fashe da matsanancin kuka. Ko da attajirin ya dawo gida ya ga halin da take ciki na baƙin ciki, sai ya tambaye ta dalili. Ba tare da ta ɓoye komai ba ta sanar da shi cewa ta gane tana ɗauke da juna biyun Boka Salmara, kuma lallai sai ta lalata wannan juna biyu. Ko da jin wannan batu sai attajirin ya bushe da dariya farin ciki, lokaci guda kuma ya nutsu ya dubi mahaifiyata ya ce, Ai ba za ki zubar da wannan ciki ba, saboda shi ne kaɗai makamin da za ki iya yaƙar Boka Salmara da shi, ki ɗau fansar abin da ya miki. Ni ma na yi ramuwar gayya. Ki sani cewa binciken da na yi akan Boka Salmara, duk matar da ya sadu da ita, in dai ta sami juna biyu da shi, sai ta sami duk sirrikan tsafin da ke jikinsa. Haka ma abin da za ta haifa zai zo duniya ne a tsume cikin irin tsumin tsafinsa. Lalle za mu reni abin da za ki haifa har izuwa lokacin da za a kwashe gaba ɗaya dukiyar da Boka Salmara ya tara, wacce a halin yanzu babu wani attajiri da yake da kamarta a cikin gaba ɗaya faɗin wannan duniya. Idan har muka sami nasarar hakan, to fa sai baƙin ciki ya kashe Boka Salmara da ransa, yana ji yana gani zai dawo matsiyaci kuma talaka tikit wanda ba shi da abin da zai ci sai ya yi bara. Yayin da attajirin ya zo nan a jawabinsa, sai farin ciki ya lulluɓe mahaifiyata har ta kai su ga yin aure a cikin kwanaki kaɗan. Don haka lokacin da cikin mahaifiyata ya tsufa aka haife ni, sai jama'a suka ɗauka cewa ni 'yar wannan attajiri ce. Tun ban fi shekara 6 ba a duniya, gaba ɗayan mutanen birnin Hindu suka tsorata da al'amari na bisa ganin irin abubuwan al'ajabi da nake yi na tsafi. Sai da ta kai cewa hatta sarkin Hindu na wannan lokaci yana tsorona, yana yi mini biyayya kuma yana aiko mini da dukiya mai yawa a ƙarshen kowane wata guda. Attajiri da mahaifiyata kuwa kullum suna ɗora ni akan tafarkin ɗaukar fansa akan Boka Salmara, suna nuna mini cewa ba ni da maƙiyin da ya fi shi a doron ƙasa. Bisa binciken da na yi a halarar tsafi na ne na gano cewa ba zan taɓa iya sace dukiyar Boka Salmara ba har sai bayan mutuwarsa, kuma sai ‘yar uwata Yazarina ta bayyana. Mun haɗa kai ni da ita mun kashe jaruma Salira, mun kwafe taswirar da ke bayanta, mun haɗa da ragowar taswirorin da ke wajen Yazirina. Ko da bokanya Muzuraira ta zo nan a jawabinta, sai Mujahid ya sake kamuwa da tsananin mamaki gami da fargaba, ya dubi Muzuraina cikin alamun firgici ya ce, yaya kike zaton cewa Yazirina za ta yarda da duk waɗannan labari da kika bani yanzu, kuma ta yaya za ta amince ku haɗa kai domin ku mallaki wannan dukiya tare? Ashe kenan raba daidai za ku yi, tun da dai kina son sace dukiyar ne domin ki ɗauki fansa akan Boka Salmara, sai dai ki haƙura tun da babu sauran ɗaukar fansa akan matacce. Ko da Mujahid ya zo nan a jawabinsa, sai Muzunaira ta ja dogon numfashi gami da ajiyar zuciya, sannan ta ce, banda batun ɗaukar fansa wadda ke gabana, akwai batun tunanin ceton rayukan miliyoyin jama'a. Idan na bar Yazirina ta mallaki wannan dukiya da ke can taskar ajali, ita kaɗai za ta yi irin zaluncin da sauran sarakuna da sauran matsafa ke son yi, ya kasance su kaɗai ne da makusantansu ke jin daɗi a cikin wannan duniya. Ni burina shine jin ƙai, tausayi da taimako, kamar yadda kai ma zuciyarka ta kasance mai imani. Ina mai tabbatar maka da cewa Yazirina ba ta da wani zaɓi wanda ya fi ta haɗa kai da ni, domin ina da abu na biyu wanda take neman sa ruwa a jallo. Ko da jin haka sai Mujahid ya sake kamuwa da mamaki ya ce, ke kuwa menene wannan abu? Muzuraira ta murmushi ta ce, ba zan faɗa ko menene ba sai a gaban Yazirina da ke kwance, domin ba na son ta farka ba ta ga jakar guzurinta ba a kusa da ita, don za ta iya mini hauka a cikin fadata idan ba ta ganta ba. Ko da jin haka sai Mujahid ya yi murmushi ya miƙe tsaye ya nufi cikin ɗakin. Da shigar Mujahid cikin ɗakin sai ya turo ƙofar ɗakin ta kulle, sannan ya zauna akan wata kujera da ke dab da Yazirina ya ƙura mata idanu. Nan take ya ji ya kamu da tsananin son ta saboda ɗimaucewa da ya yi da ganin kyawun da Allah ya bata. Abin da ya ɗaure masa kai kenan shi kansa, domin a rayuwarsa bai taɓa ganin wata ‘ya mace da ya ji yana son ta ba sai ita. Sai da Mujahid ya ɗauki lokaci mai tsawo yana ta kallon Yazirina har ya tafi duniyar tunani, Inda ya tsinci kansa a cikin wani ƙasaitaccen lambu tare da Yazirina a zaune suna hirar soyayya cikin nishaɗi. Kwatsam sai ya ji tarin Yazirina ta farka a firgice, a razane, tana mai miƙewa zaune. Kwada ta buɗe idanunta ta yi arba da jakar guzurinta a kafaɗar Mujahid, sai ta yi wuf ta suri jakar, ta buɗe ta leƙa cikinta. Kawai sai ta yi ajiyar zuciya cikin alamun samun natsuwa, sannan ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ta dubi Mujahid, kuma ta shafa raunin kanta ta ji an ɗinke shi. Ta shafa raunin ƙirjinta, shi ma ta ji an ɗinke shi. Sai ta ce, "Ina ne kuma nan? Kuma ya aka yi muka zo?" Kafin Mujahid ya buɗi baki ya ce wani abu, sai suka ga an turo ƙofar ɗakin an shigo. Ba wani ba ne ya shigo face bokanya Muznaira. Ko da ta haɗa idanu da Yazirina, sai Yazirina ta miƙe tsaye zumbur, ta ƙura mata idanu cikin mamaki. Ba don komai ba sai saboda ganin yadda suke matuƙar kama da junansu. Nan take Muznaira ta gabatar da kanta a wajen Yazirina, ta kwashe labarin ta kaf ta zayyana mata, sannan ta ƙwaya hannun rigarta, sai ga kambun tsafin boka Kaisus bin Alkama. Muznaira ta dubi Yazirina ta ce, "Ya ke ‘yar uwata, na sani cewa kina neman wannan kambun tsafi na boka Kaisus ruwa a jallo, saboda shi ne kaɗai abin da zai kare ki daga sharrin jaruma Salira. To na fi wata 2 da sato shi a can fadar boka Kaisus. Ina mai tabbatar miki da cewa ni kaɗai ce zan haɗa ƙarfina da naki mu sami nasarar kashe Salira, mu kwafi wannan taswirar da ke kan gadon bayanta, sannan mu tafi zuwa taskar ajali mu ɗebo dukiyar ubanmu Boka Salmara. Idan har kin amince za ki haɗa kai da ni bisa aminci da alkawari, lallai burinmu zai cika." Ko da jin wannan batu, sai idanun Yazirina suka zazzaro suka kama kallon juna ita da Mujahid, ta rasa abin da za ta ce. To mai sauraro, shin Yazirina za ta amince ta haɗa kai da Muznaira su tafi zuwa taskar ajali tare? Wace irin mummunar ɓarna Salira za ta ci gaba da yi a ƙoƙarin neman Yazirina? Wani irin mataki sauran bokaye da manyan sarakunan duniya za su ɗauka a kan Salira da Yazirina? Wai shin Mujahid ne baƙon saurayi ɗan baiwa da zai iya taimakon Yazirina, ko kuwa wani daban ne wanda bai bayyana ba? Yaushe ne za a tafi zuwa kogon taskar ajali, kuma waɗanne irin masifu da bala'i ne a kan hanyar? Shin Mujahid zai nuna wa Yazirina soyayyarsa a gare ta? Idan ya nuna mata, za ta karɓe shi kuwa? Marubucin littafin ya ce mu haɗu a taskar ajali littafi na 3 don jin ci gaban wannan labari. Sai ni da na karanta muku littafin Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro da fatan kun ji daɗin wannan ƙayataccen littafi mai suna Taskar Ajali. Ku biyo mu a littafi na 3 don jin ci gaban wannan labari.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.